An ruwaito kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya fitar a cikin Shu'abul Iman, haka kuma a cikin littafin Hilyatul Awliya na al-Imam Abu Nu'aym, cewa matar Hassan ibn Abi Sinan ta ce: kana yaji'u fa yadkhulu ma'i fi firashi thumma yukhadi'uni kama tukhadi'u al-mar'atu sabiyaha. Bayan mutuwarsa sai matar shi take bada labari, take cewa wannan miji nawa Hassanu dan Abi Sinan ya kasance idan ya shigo cikin dare bayan ya gama harakarsa ta kasuwanci ko aiki ko kaza, idan ya zo zai kwanta a gida, sai ya riƙa lallaɓa ni, yana bani labarai, yana yi mini wayo har sai barci ya ɗauke. Irin yadda ka san mahaifiya tana lallaɓa yaron ta jariri don barci ya kwashe shi. Ta ce to haka yake yi mani, idan ya ga barci ya kwashe ni to shi kuma sai ya silale sai ya tashi. Idan ya tashi, fa'iza alima anni qad nimtu salla nafsahu fa kharaja thumma yaqumu fa yusalli. Sai ya tashi ya fita ya bar gidan, sai ya je ya samu wani lungu sai ya ɓoye, sai ya fara ƙiyamun laili. Ba zai dawo ba har sai ya kintaci cewa na kusa farkawa daga barci, sai ya dawo sai ya kwanta. Lokacin da zan farka sai in ga cewa ashe muna tare da shi. To yau da gobe ce ta yi halinta. Wata rana ya ɗauka ta yi barci, ashe idan ta nawa? Idan ta biyu ba ta barci ba.